لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لبيك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك لبيك لبيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu ta wannan kafa na gidan talabijin mai albarka na Africa TV 3, ina gaida mu ta cikin wannan shiri na kurakuran mahajjata da gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan shiri za mu duba wasu daga cikin kurakurai waɗanda suka fi shahara waɗanda mahajjata ke yin su bisa kuskure ko mantuwa ko kuma a rashin sani. Kuskure na farko da za mu ɗauka shine kuskuren kyautata niyya. Mu sani da cewa duk wanda ya niyyar zai je aikin hajji, ɗaya ne daga cikin ayyuka na ibada mafiya girma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a kansu kuma ya sanya su daga cikin rukunan musulunci. Allah ku baya karɓar wani aiki komin muhimmancin aikin a wurinsa ko a wurin bawa har sai idan bawa ya tsarkake niyyarsa ya zama saboda Allah kaɗai zai yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Ya ce ala lillahi dinul khalis. Haka duk wanda yake so Allah ya karɓi aikinsa ya kyautata niyyarsa akan kowane aiki, don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. A cikin niyyarka ta yin aikin hajji, ka kudurta cewa za ka yi ne saboda neman yardar Allah da neman kusanci zuwa ga Allah da neman lada a wurin Allah da kuma yin ibada a wurin Allah. Ladar da ke cikin aikin hajji da duk abin da ake faɗa na garaɓasa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na wanda ya je aikin hajji ya dawo falam yarfuth walam yafsuq, ka kudurta a ranka cewa manufar aikin hajjin ka kenan. Kar ka bari wani abu na tunanin duniya ko canza maka suna ko canza maka matsayi ko canza yadda za a ganka ko darajarka ko matsayinka a tsakanin al'umma ko a tsakanin abokai ko tsareku ya zama shi ne manufarka ko manufarki. Duk abin da zai iya sa da zai canza maka wannan tunani a aikace ka guje shi, ko sanya haƙori ko wani abin da in dai manufarsa kana gani zai iya jawo maka riya a ciki, to gara ka guje shi, ya fi maka ko da abin halal ne. Hakika aikin hajji da duk ladar sannan idan ya zama ba a yi saboda Allah ba, to Allah ba zai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fuskanci niyyar aikin hajji sai da ya tsaya ya ce Allahumma ja'alha hajjatan la riya'a fiha wala sum'a. Allah ka sa aikin hajji na ya zama aiki ne wanda babu riya a ciki don wani ya gani, babu kuma sum'a don wani ya ji. Kuskure na biyu shine kuskuren da mutane ke yi a wurin ihrami. Idan ka ɗauki niyyar aikin hajji, kowa ya san cewa akwai kayan ihrami da ake sawa, musamman kuma akan maza. Mata duk kayan da ta sa in dai mace ce ya zama ihrami matuƙar ya cika ƙa'idoji na hijabin musulunci. Amma namiji akwai kayan da ake sawa wanda ɗaya za a ɗaura ɗaya kuma za a yafa. Wannan shine libasul ihram. Akwai kurakurai da mutane suke wajen sa wannan kayan, musamman kuma idan mutum ya ɗaura shi ba tare da kula da wato suturce kansa yadda ya dace ba. Ya kamata kowane namiji ya tambaya a koya masa yadda ake ɗaurewa. Wani in ya ɗaura sai ya zama zai cutar da shi ta yadda zai jawo masa yi rauni a cinyarsa saboda bai saba ɗaura zane ba. Wani kuma zai ɗaura shi sai ya zama ana ganin tsiraicinsa. Don haka yana da kyau mutum ya mai da hankali wajen ganin cewa ya koyi yadda ake ɗaurawa ta yadda ba zai cutar da shi ba kuma ba zai bayyana tsiraicinsa ba. Mata kuma su mai da hankali wajen ganin cewa kayan ihramin da za su sa kaya ne wanda ya cika ka'idojin hijabin musulunci. Galibin mata suna matsawa akan sai sun sa farin kaya, ba laifi ba ne, amma lallai farin kayan ya zama ya cika ka'idoji ta yadda bai zama shara-shara ba yadda ake ganin surar jikin mace, sannan kuma Bai zama wato bai zama kuma ya matse jikinta ba. Dole mace ta mai da hankali kada garin neman ƙiba a jawo rama. Wannan sanya farin kayan babu wani lada da ya bambanta da wadda za ta sa baƙi ko ja ko wani launin. Amma kuma idan mace kuma ta sa kayan da ya saba da ƙa'idojin shari'a akan sa hijabi, to za ta samo laifi ne a madadin ta samu lada. Kuskure na gaba shine ɗaukan ihrami ba daga miƙati ba. Akwai mutane da yawa da idan za a tafi umra ko aikin hajji ya zama za a wuce da su Makka ne kai tsaye ba zuwa Madina ba, sai su manta da cewa ai ihrami ba a yin sa sai daga miƙati. Waɗanda za a wuce da su Madina, Madina ita ce miƙatinsu. Amma waɗanda za su wuce zuwa Makka, jirgi ba zai sauka ba sai an je Jidda. Idan aka je Jidda kuma an riga an wuce inda miƙati yake. Miƙatin nan yana wani wuri ne da ake ce masa Juhfa. Amma wannan Juhfa ɗin yanzu ya faɗa a cikin ruwan kogin Maliya. Kaga kuma sai an wuce wurin kenan kafin a sauka a jirgi, wanda kuma kuskure ne a wuce miƙati ba a ɗauki ihrami ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa Allah ya sanya wa kowace kusurwa daga yankunan duniya wurin da za su ɗauki ihrami. Don haka idan mutum ya wuce miƙatinsa, to lallai ya saba ɗaya daga cikin abubuwan da ake ce annusuk, wanda kuma Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya tabbata ya ce man taraka nusukan fa alaihi dam. Duk wanda ya bar wani daga cikin wajibai na aikin hajji, to lallai yanka ya kama shi. Duk wanda sai da aka je Jidda aka sauka kafin ya ɗauki ihrami, to yanka ya kama shi, bisa ga maganar mafi ko kuma in ce kusan dukkan malamai na mashabobin nan da muka sani na fiƙihu. Sauƙin da ake da shi shine idan mutum ya sauka sai bai ɗauki ihramin ba ya koma miƙatin, to wannan shine wasu suke gani cewa babu komi a kansa. Amma nan kama idan a mazhabar Malikiya ne, duk da hakan sai ya yi yankan. Don haka dai abin da ya fi sauƙi ga mutum shine idan ya san da cewa ba Madina za a wuce ba, to yana da zaɓi ɗayan biyu. Ko dai ya sanya kayan ihraminsa tun kafin ya shiga jirgi, sai ya shiga jirgi tare da kayan ihraminsa. A yayin da aka sanar da cewa an zo daidai miƙati, sai ya ɗauki niyya, sannan sai ya zama ya shiga cikin ihrami. Ko kuma ya ɗauki kayansa, ya sanya kayansa na gida har sai an shiga jirgi an je wancan wurin da ake ɗaukan ihrami, sai ya shiga ya canza kayansa, ya sa kayan ihrami, ya ɗauki niyya, sai ya zama ya sauka a matsayin muhrim. Idan mutum bai yi wannan ba, to zai zama ya sauka a Jidda da niyyar zai yi umra amma babu ihrami, da niyyar zai yi aikin hajji amma babu ihrami. Idan ku aka samu wannan, to lallai mutum ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, kuma zai zama ya saba da wannan maganar ta Abdullahi ibn Abbas, wanda zai zama lallai ba zai iya warkar da wannan wato ciwo ko rauni da ya sama wa kansa ba har sai in yayi yanka. Wannan yankan kuwa shine abin da daga baya idan wanda ya aikin hajjin tamattu'i ko kirani zai iya sayi dabba, to in mutum ya san ya wannan dabba biyu zai saya, da na tamattu'insa da kuma na wannan kuskure da ya yi. Kuskure na gaba da alhazai suke yi shine idan ana cikin yin aikin hajji har aka ɗauki niyyar aikin hajji aka tafi Arfa, to ba a barin filin Arfa har sai rana ta faɗi. Ko ɗansu da saboda gaggawa da neman za su fita don su samu su je Muzdalifa a kan lokaci, sai su fita tun da sauran rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar filin Arfa ba har sai da rana ta faɗi. Idan mutum ya bar filin Arfa rana ba ta faɗi ba, ya saba da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khudhu anni manasikakum, kuma zai zama ya yi kuskuren da shi ma akwai yanka a kansa, in ji mafi yawan malamai. Don haka sai dai mutum ya jira sai rana ta faɗi. Amma idan mutum yana ƙarƙashin jami'ai ne ko na waɗansu gwamnatoci ko waɗansu cibiyoyi masu kula da aikin hajji wanda za su ce a shiga motoci a kama layi sai a fara, amma ba za a bar filin arfan ba sai rana ta faɗi, wannan ba a yi laifi ba. Amma ya zama za a fita daga farfajiyar filin ko iyakar Arfa alhali kuma wato rana ba ta faɗi ba, to wannan shine zai iya jawo mutum a ce ya yi laifi. Sannan bayan wannan kuma sai kuskuren da ake yi a Muzdalifa. Idan aka je Muzdalifa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a Muzdalifa ya yi sallar magariba da isha'i.
Sannan ya kwanta ya ta bacci, bai tashi ba har sai da asubahi ya yi. Sannan daga baya kuma ya je Almash'arul Haram ya ambaci Allah kafin ya wuce wurin jifa a Mina. Wannan shine abin da suna ta tabbatar, kuma haka ake so mutum ya yi. Kuskure ne mutum idan ya je Muzdalifa, wato ya yi sallah akan hanya tun kafin ya isa Muzdalifa, sallar magariba da isha, ko da ya ga kamar ya makara. Ba wata makarar da za ta sa a tsaya a yi sallah, sai dai in mutum ya ga lokacin sallar magariba da isha zai fita ta hanyar asuba za ta riske shi kenan. In ba ka ba, ko da zai kai tsakar dare ne ana tafiya, to ya jira sai an je can kafin a yi sallah. Sannan kuma abu na biyu shine idan mutum ya isa Muzdalifa, to ba zama ake a yi tafira ba, ba kuma zama ake a buɗe Ƙur'ani a karanta ba, ba kuma fara salloli ake yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwanciya yayi baccinsa, saboda jiya a yinin Arfa an gaji, gobe kuma a ranar Yawmul Hajjil Akbar za a ƙara gajiya a yi ayyukan aikin hajji mafi yawa. Don haka mutum yana da buƙatar ya kwanta ya hutar da jikinsa don shi ma ya samu sauƙin abin da zai aikata gobe. Don haka idan aka je sai mutum ya kwanta ya yi baccinsa ya samu hutu. Kuskure na gaba da ake a nan wurin a Muzdalifa shine mutane ba masu rauni ba, su ma sai su ce za su watse tun bayan, wato tun cikin dare. Wannan dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da ita ne ga mata da masu rauni ko tsofi ko marasa lafiya. Su ne waɗanda aka ba su dama daga dare wato ya wuce rabi, to wannan za su iya tafiya, sai kuma waɗanda za su yi musu rakiya. Wannan shari'a ta ba su sauƙi su wuce, ko dai su tafi, wato sai su wuce su je su yi ɗawafi, daga baya kuma su zo su yi jifa a washe gari. Amma kuma wanda duk ya san da cewa baya cikin ma'abota wannan lalura, to wajibi ne a kansa ya zama mafi yawan dare ya zauna a cikin wato Muzdalifa. Abu mafi karanci shine a ce ko da alfijir bai keto ba, amma dai an samu an kwashi mafi yawan dare ana zaune a Muzdalifa. Amma idan mutum yana zama kawai sai ya tashi, to wannan ya saba da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, khudhu anni manasikakum. Kuskure na gaba da mutane suke yi a wannan wurin wato shine bayan an kammala zaman Muzdalifa an zo an shiga Mina, to akwai jifa da ake yi. Ana yin jifa a ranar 10 ga wata, ana yin jifa a ranar 11, ana yin jifa a ranar 12. A ranar 11 jifan nan da ake yi ana iya a kowane lokaci, tun daga kan safiya zuwa rana zuwa yamma har zuwa dare ma babu laifi. Amma ranar da ake yin jifa ta 11 da ta 12 wanda ake zaman Mina, wannan jifa ba a yi sai bayan rana ta yi zawali. Kuskure ne mutum ya je yi jifa da safe, kuskure ne mutum ya je yi jifa wato da daddare kafin washe gari kenan, kafin ranar 10, kafin ranar 11 ko 12. Kuskure ne mutum ya yi ko da da rana ne, matuƙar lokacin rana ba ta yi zawali ba. Ma'anar zawali shine lokacin azahar ya yi. Don haka wajibi ne mutum ya jira sai lokaci ya yi kafin ya yi jifa. Ko da a ce an rubuta lokaci cewa 'yan jiha kaza za su yi, 'yan jiha kazan nan su jinkirta su cika don su yi aikin su mai kyau, shi ya fiye musu sama da kiyaye batun lokaci. Kiyaye lokacin shari'a ya fi akan kiyaye lokaci na al'ada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa a gyara wannan kuskure. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك،